Kuma ina ma kowa barka da Juma'a. Jama'a, akwai wani abin da nake ji a kaina ne, ba na so in yi magana da farko a kai, but ya zama dole in yi magana saboda in ganar da masoyana. Na ji wasu suna ta magana, suna ta korafi, ya za a yi a bar Sadiya Haruna ta hau wakokin Hafiz Abdallah, ya za a yi a bar karuwan banza tana yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai mai kiran Sadiya Haruna karuwa, mutumiyar banza, kai mutumin kirki, me yasa baka je ka kashe dukiyoyinka da arzikinka da lokacinka ka ba wa Annabi, ka yi yaban Annabi, ka fito ka nuna ma duniya ba? Ka bar karuwan banza wacce bata san mutuncin kanta ba ta zo tana nuna ma Annabi soyayya. Kai kuma you still have the mouth, you still have to open your stinking mouth calling Sadiya Haruna karuwa. Wow. Do you know the funny thing? The funny thing is that ba za ka taɓa kallon mutumin kirki, mutumin arziki ya zagi Sadiya Haruna ba. Sai 'yan jagaliya, 'yan gala, 'yan iska, masu shan giya, masu shan kodin, waɗanda suka ɗauka karuwanci a matsayin sana'ansu suke zagin Sadiya Haruna. Daman ka san shi ɗan iska kullum kallo yake yi kowa ma ɗan iska ne irin shi. Shi ɓarawo da macuci kullum gani yake yi bayi da yadda da kowa. Kullum gani yake yi wancan zai cuce shi koko zai mishi sata. Let me tell you something. Shi san Annabi da kaga Sadiya Haruna take yi, wallahi san Annabi sai ɗan gata. I will say it and I will repeat myself again. San Annabi sai ɗan gata. Right from the beginning, duk wanda ya san ni ya san ina son Annabi. But I have never shown it to the world. Allah bai bani wannan ikon ba, sai wannan lokacin ne Allah ya bani wannan ikon. And you think you will discourage me? You will never discourage me with your negative words. You will never. Yanzu na fara son our dear Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kashe dukiyoyina, na yi kasida, na ba da lokaci na ma Annabi. Banzan magananka ba zai yi discouraging ɗina ba. Na farko, idan kai mai hankali mai ilimi ne, ya kamata ka yi tunani. Sadiya ba ma matan gwamna ta je ta yi waƙa ba. Sadiya ba ma gwamna ta yi waƙa ba, ba ma sarki ba, ba ma president ba. Duk masu waƙa ma sarki, ma matan gwamna, ma president da dai sauransu, they are expecting something in return. Which Sadiya Haruna ta yi yaban Nana Fadima, ta yi yaban Annabi, she is not expecting anything in return in this dunya. I did it for the sake of our dear Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ban yi dan ka yabe ni ba, ban yi dan in yi daraja a idon duniya ba, ban yi dan ka ji wani abu a ranka ba, na yi ne saboda Allah da manzansa. Ka faɗi alheri ko kai shiru. Baka da labari karuwan da ta shiga aljanna? Eh, me na shiga tsakanin bawa da Allah? Why? This Sadiya Haruna, you don't know her. You are just seeing her on social media. So the funny thing is that sai ka ga mutum da bai sani ba sai ya zauna yana ba da labarin Sadiya Haruna. Sadiya Haruna bata san kana yi ba. You have to stop it. Sannan duk duniyan nan babu wanda zai ce maka Sadiya Haruna na san ta yar iska ce, tana iskanci a gure kaza. Sai dai ka gani a social media ka zage ni, that's all. And I know who I am. So masu magana an bar karuwa tana yaban Annabi, ku mutanen arzikin ina kuke? Ina kuke da dukiyoyinku da lokacinku? Me yasa ba ku je kun ba mu Annabi ba? You are just insulting the innocent girl. Kuma bata san kuna yi ba. Let me tell you. Let me tell you something. Yanzu na fara san Annabi and I will never stop loving him till the end of my life, insha Allah. And some people, they will be like, "Oh my God, Sadiya Haruna have changed. Oh my God, I love the change." Menene? Excuse me, sweetheart. Point of correction.
Sadiya Haruna did not change. Sadiya Haruna, she is still the same Sadiya, but kai ne ba za ka gane ba. Kan da kana kallon Sadiya Haruna a social media, kana iya ka fassara ta ta kowane hanya. That's your own cup of tea. Wannan damuwanka ne. It's none of my business. I can't force you people to love me, but definitely I know majority of people on social media, they love me and I love them too. That's why I keep entertaining you people every day by day. Haters, I'm sorry. I can't stop what I'm doing because babu wanda ya ce min Sadiya ki fara, and nobody is going to stop me for what I'm doing. Sweetheart, I did not change. Allah ne kawai ya bani iko. I should just show you people the good thing out of me. Da za ka gan ina wasu rawa ko ina fito in yi dressing half naked, ina maganganu irin dai na ba auren da ba su kamata ba. Kuma yes, akan hanyar gaskiya nake, duk da cewa ina maganganun, amma gaskiya ne nake faɗa. Some people will be like, "Ah, yar iska ne." To yanzu na ɗan rage wa'annan abubuwan, mutane they will be like, "Oh, Sadiya Haruna ta shiryu." Point of correction.